أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 6 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Maris na shekara 2023 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kuma wannan shine zama na shida na tafsirin Ramadan na wannan shekara ta 1444, wacce ta yi daidai da 2023, daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da yake kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Kuma a jiya mun tsaya ne a cikin Suratul Ma'ida, aya ta 105. Yau kuma da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba daga aya ta 106 zuwa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya nufa na wannan zama da za mu yi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا، شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم، حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا يشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى، ولا تكتموا شهادة الله، إنا إذا لمن الآثمين.
Alhamdulillah. Allah maɗaukakin sarki yana cewa wannan, wato Allah maɗaukakin sarki yana bayar da wani labari ne wanda ya ƙunshi yin umarni da ainihin wato kafa shaidu, shaidun su zamanto su biyu, wato akan wasiya a lokacin da alamomi na mutuwa suka tabbata ga mutum. Shine yake cewa maɗaukakin sarki: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, shahadatu bainikum, wato shaidar da ke tsakaninku, idza hadara ahadakumul mautu, idan mutuwa ta zo ma ɗaya daga cikinku. Ma'ana abubuwan da suke faruwa na alamomi kafin mutuwa idan suka bayyana, abinda Allah maɗaukakin sarki yake so, hinal wasiyyati ithnani dhawa adlin minkum. Ma'ana Allah maɗaukakin sarki yana cewa ya kamata wato a rubuta wasiya, kuma wanda za su zamanto shaidu wato mutum biyu daga cikinku. Ana nufin daga cikinku, wato daga cikin waɗanda suke riƙe da wannan addini na Musulunci, kuma waɗanda suke adilai, wanda ake karɓar shaidansu saboda cancantansu, don cewa wato mutane ne masu tsara addini. Shi yasa ya ce hinal wasiyyati ithnani dhawa adlin minkum, wato a samu mutane daga cikinku waɗanda suke su biyu adillai, wanda ake lura da shaidar su kuma ake karɓarta. Idan ba a samu irin wayannan ba kenan, au akharani min ghairikum, ko kuma a sake nemo wasu mutane biyu waɗanda su ba daga cikin ku suke ba, kenan daga cikin wanda suke bin addinin Yahudanci ko wanda suke bin addini na Nasara, sai a nema daga cikinsu. Shi yasa yake cewa waɗanda ba sa kan addininku. Wannan idan buƙata ta nuna dole sai an yi haka. Shine yake cewa hakan da za a yi, in antum darabtum fil ardi, idan ku kun samu kanku a cikin halin tafiya a doron ƙasa, fa asabatkum musibatul maut, sai masifa ta mutuwa ta same ku. Idan aka samu irin hakan ya faru, wannan masifa ta mutuwa ta same ku, to abin da ake so ku yi ga su waɗannan da suke wani addinin da ba shi kuke yi ba, tahbisunahuma, za ku tsare su, min ba'di salati, wato bayan sallah wacce suke girmamawa su ɗin. Fa yuqsimani billahi, za su yi rantsuwa da Allah maɗaukakin sarki. Abin da zai sa ya haka na haku sa su yi rantsuwa, in irtabtum, idan kuna shakka akan abin da suke faɗi na shaida. Rantsuwar da za su yi cewa la nashtari bihi samanan, ba ma amfani da wannan dama domin mu sayar mu karɓi wani kuɗi a nan duniya, walau kana za qurba, kuma koda ya kasance wato shi wanda muke yin shaida domin ya amfana, koda ya kasance wato ma'abocin kusanci ya dangantaka a gare mu, ba abin da muke kiwo da reno kenan ba don mu samu. Su irin wannan rantsuwan. Wala naktumu shahadatallahi, kuma ba ma ɓoye shaida ta Allah, ma'ana shaida ta gaskiya wacce Allah ya zaɓa da ayi, ba ma ɓoyewa. Duk akan haka za su yi rantsuwa. Inna idan lamina al'asimin, har ko in ba haka ba, lalle mu mun zamanto wato masu aikata laifi, laifi kuma wanda yake mai girma. Wato wannan aya kenan kamar yadda aka ji a Shekhu Sa'adi abin da yake bar labari yake cewa yukhbiru ta'ala khabaran mutadamminan lil amri bi ishari ithnaini ala al-wasiyya. Madaukakin sarki yana bayar da labari wanda yake ya ƙunshi bayar da umarni da cewa a nemi mutane biyu su wasiya. Idza hadara al-insana muqaddimatul maut wa alamatuhu, idan wasu wato abubuwan da suke gabatu, alamomi na mutuwa suka bayyana ga mutum, fa yanbaghi lahu an yaktuba wasiyatahu, anan ne ya kamata mutum ya rubuta wasiyar shi. Wa yashhadu alaiha ithnaini dhawai adlin mimman tu'tabaru shahadatuhuma, ya kuma nemi mutum biyu su zamanto adillai wanda ake yarda da shi da su don su zame shaida akan abin da zai rubuta na wasiya. To idan a cikin halin da yake ciki babu mutum biyun adillai kuma fa, sai aka ce in babu su, aw akhara ghairi, mutane waɗanda ba ku ba, ay min ghairi ahli dinikum, ba sa bin addinin, min al-yahudi, daga cikin Yahudawa, Nasara ko Kiristoci kenan, aw ghairi wasu su ma kaman irin arna kenan. Arna sai mu ci irin su ne kaman mutanen China masu Nasara ba. Zalika dalilin da zai sa a komo zuwa ga haka, inda alhaja, idan buƙata ne ta nuna sai an yi haka, darura kuma larura, wa adami ghairi ma min muslimin, da kuma inda aka nema aka rasa daga cikin musulmi, to sai a yi amfani da shaidar su a wannan bagire. Sannan kuma in antum darabtum fil ardi, idan ku kun yi tafiya a doron ƙasa, fa asabatkum musibatul maut, masifa ta mutuwa sai ta same ku, ashiduhuma, ku sa su zame muku shaida. Walam ya'mur bi shahadatihima, Allah bai umri da cewa a karɓi shaida wa'inda ba musulmi ba, illa li anna qawluhuma fi tilka al hal maqbul, sai dai saboda abin da za su faɗa na zance a wannan halin karɓaɓɓe ne, shi yasa Allah ya ce a karɓi shaidar su. Wa yu'akkidu alaihima, kuma abin da ake yake karfafawa akan haka din, bi an yi basa a tsare su, min ba'di salati allati yu'azzimuna, bayan sallar da suke girmamawa. Fa yuqsimani billahi, siran tsuwa da Allah, annahuma sadaqa, su sun faɗi gaskiya, wa ma ghayyara, ba su canza ba, wala baddala, ba su musanya ba. Hada wannan In irtabtum, idan kuna shakka ne, to sai ku yi haka din, fi shahadati ma, game da shaidar su. Fa in saddaqtumuhuma, amma idan ba kwa shakka, kun yarda da suna da gaskiya, to fala hajata ila alqasmi bidhalik, babu buƙatar sai sun yi rantsuwa akan haka din, in dai ba kwa shakka. Wa yaqulani, za su faɗi su da kansu, la nashtari bihi, ba ma saya, bi aimanina, da rantsuwanmu, ko ba ma sayarwa da rantsuwanmu, samanan, wani kuɗi, bi an nakziba fiha, da mu faɗi ƙarya don mu samu wannan kuɗin, li ajli ardin min ad-dunya, don wata kadara ta duniya. Za su faɗi haka ɗin. Ɗauka na za ƙurba, kuma za su ce lalle mu babu wani abun da muke kiwo, ma'ana ko da ya kasance ma abocin zumunta ne a gare mu, fala nura'ihi, ba ma kula da wannan zumuntan, li ajli qurbihi minna, saboda kusancin shi gare mu, mu faɗa abin da ba shi ba. Wala naktumu shahadatallahi, kuma ɓoye shi Allah, bal nu'addiha ala ma sami'naha, muna faɗan wannan shaidar ne akan da muka ji. Ina lalle mu kenan tamna ɓoye shaida, mun zamanto masu laifi. Wannan shi za a sa su faɗi a wurin shaida ta aka musulmi, kuma idan ana shakku a kansu. Amma in babu shakku, duk babu buƙatar haka. Abin da suka faɗi ba abin da suka ji ne, kuma shi za a karɓa, kuma shi za a yi aiki da shi. Duk shi da suka karɓa shi sa Allah maɗaukin sarki ya ce a yi haka ɗin. Na'am.
فإن عثر على أنهما استحقا فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان، من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا شهادتهما لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين.
To, Allah maɗaukakin sarki ya ce a wannan aya ta 107, fa in usira ala annahu mastahaqqa ithman, wato idan aka yi tuntuɓe akan su wayannan masu shaida su biyu wayanda ba musulmi ba, akan cewa istahaqqa, sun cancanci, ithman, laifi wajen bayar da shaidar su, ma'ana sun yi shaidar da ba ita kenan ba. Mun fahimta aiko? Sun faɗa abin da ba haka yake ba, an samu alamomi ƙarar da suka bayyana cewa sun yi ƙarya kuma sun yi ha'inci. To a nan mafita a nan, fa akharani, sai a nemo wasu can daban, ya kuma ne maqamahuma, wanda za su tsaya a matsayin su wurin bayar da shaida, min alladhina istahaqqa alaihimul awlayan, wa'annan da za a nemo din daga wa'anda suka cancanta, wato kuma wato kenan sai a samu, sannan kuma su ɗin da za a nemo, min alladhina istahaqqa alaihimul awlayan, daga cikin waɗanda suka cancanta kuma waɗanda ga shi mamacin. Shine abin da yake nufi da min alladhina istahaqqa alaihimul awlayan, waɗanda suke wato mutane biyu da za a nemo daga cikin waliyan shi mamaci, kuma daga cikin mafi kusancin waliyai ɗin a gare shi, sai a nemo su su tsaya makofin wa'ancan waɗanda suka yi ha'inci wurin bayar da shaidan shi, wurin bayar da shaidar su. Fa yuqsimani billahi, su ma sai su rantsuwa da Allah madaukakin sarki cewa la shahadatuna, lalle shaidar mu da muke badawa a halin yanzu, a haƙƙu, ta fi cancanta wurin gaskiya, min shahadati ma, daga shaidan wa'ancan biyun da suka bayar, ha'inci da ƙarya ya bayyana a shaidar su. Wa ma daina, kuma ba mu ƙetare iyaka ba wurin bayar da shaidan mu. Inna, lalle mu in muka yi haka, idan kenan, lamina zalimin, mun tabbata cikin wato masu zalunci wurin shaidar da muke badawa. Wannan abin da wato za a yi kenan. Wato wannan aya, a Shekhu Sa'adi abin da ke cewa, wato fa in usira ala annahuma, idan aka yi tuntuɓe, ma'ana idan aka gano Idan aka gano daga su wayannan masu shaida cewa istahaqqa ithman, cancanci laifi, bi an wujida min alqara'in ma yadullu kadhibihima wa annahuma khana, ta inda aka samu wasu alamomi da ke nuni akan cewa sun yi ƙarya kuma sun yi ha'inci, to fa akharani yaqumani maqamuhuma, a nemi wasu biyu da za su tsaya matsayin su, min alladhina istahaqqa alaihimul awlawan, na wa'annan da suka cancanta daga ainihin wato kusanci na shi mamaci. Ai falyakum rajulani, a samu mutane biyu su tsaya, min awliya ilmayyit, daga cikin waliyan shi mamacin, ma'ana daga cikin majibinta mamaci. Wal yakuna, kuma su kasance, min aqrabil awliya ilayhi, daga cikin mafi kusancin waliyai gare shi, kaman a matsayin wato ƴan uwa asibai, misalin kaman haka. Fa yuqsimani billahi, siran tsuwa da Allah, la shahadatuna, lalle shaidan mu, a haqqu min shahadati ma, ta fi cancanta, ta fi zama wato ita ce daidai daga shaidan wa'ancan, su sun yi shaidar da ba daidai ba. Ai annahu ma kadhaba, ma'ana wa'ancan su bin ƙarya suka yi, wa ghayyara, kuma sun canza, wa khana, kuma sun yi ha'incin abin da aka jingina musu su bayar. Wa ma daina, ko mu ba mu ƙetare iyaka ba. Inna idan lamina zalimin, kenan mu ai in zalamna, idan mun yi zalunci, wa ta daina, kuma ka ƙetare iyaka, wa shahidna bi ghairi alhaqi, muka kuma yi shaida ba da gaskiya ba, mun zamo cikin masu yin zalunci. Mun ga ko? Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ce fi bayanin hikmati tilka shahada, wurin bayanin hikima na ita wannan shaida, wata akidiya da kuma ƙarfafa ta, wa raddiha ala awliya ilmayit, da kuma inda za a ce kowa ma ya aje a mayar zuwa ga su waliyan mamaci, hina tazharu min ash-shahidain al-khiyana, a lokacin da aka sami wato ha'inci daga masu shaidar su biyu, shine yake cewa zalika adna.
ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم، واتقوا الله واسمعوا، والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah maɗaukakin sarki ce zalika adna, ma'ana yin haka ɗin da Allah ya yi na yadda shaida zuwa ga waliyan mamaci, adina shine aqrabu, mafi kusanci, an yi atubi shahadati ala wajiha, su zo da ita wannan shaida akan yanda take, ai hina tu'akkadu alaihi ma tilka ta'kidat, a lokacin da ake ƙarfafa musu wannan abubuwan da ake amfani da su don ƙarfafa gaskiyar haka, aw ya khafu, koko su ji tsoron an turar da aimanun, da a mayar da wato rantsarantse, ba da aimanihim, bayan rantsuwarsu, ai la tuqbalu aymanuhum, ta inda ko sun rantse ba za a karɓa ba, su ji tsoron haka. Summa turaddu ala awliya ilmayyit, sannan a mayar da wato bayani ga su majibinta mamaci, wato dalilin da yasa aka yi wannan karfafawan kenan. Wallahu la yahdi alqawmal fasiqin, Allah kuma baya shiryar da mutanen da suke fasikai, ma'ana waɗanda suka yi tawaye, suka ƙi bin abin da Allah ya tabbatar na addini. Ay alladhina a wasfuhumul fisq, wanda siffansu shine fasikanci. In an ce fasikanci shine yin kin yin biyayya ga Allah. Fala yuriduna alhuda, ba sa nufin su shiryu, wal qasda ila siratil mustaqim, ba sa kuma nufin tabbatuwa akan tafarki wanda yake miƙaƙƙe na addini. Wa hasilu hadha, abin da ya tabbata daga wannan, annal mayyita, shi mamaci, idza hadarahu al mautu fi safarin, idan mutuwa ta zo mishi a cikin halin tafiya, wa nawi ko makamancin haka, mimma huwa mazannatu qillatu shuhudil mu'tabirin, na inda ake tabbacin cewa akwai ƙarancin wato shaidun da ake yarda da su a karɓi shaidar su, annahu yanbaghi an yusi musulmai ne adilai ne, ya kamace shi da yayi wasiya zuwa ga shaidu biyu musulmai kuma adilai. Fa in lam yajid, idan bai samu musulmai ba a wannan hali, illa shahidaini kafirai, sai shaidu biyu kafirai, jaza, ya halatta, an yusiya ilaihima, yayi musu wasiya da abin da yake so ya bar wasiya akai, li ajli kufrihima, Sai dai saboda kafircin su, saboda su kafirai ne. Fa innal awliya, su yanzu wato majibinta shi mamacin, idar tabu bihima, idan suna kokonto akan abinda wannan kafirai suka yi shaida a kai, fa innahum yalhaqunahum, su riske su, ba'da salati, bayan sallar da suke girmamawa tasu, annahuma ma khana, cewa lalle ne ba ku yi ha'inci ba, wala kadhaba, kuma lalle ne ba su yi ƙarya ba, wala gayyara, kuma lalle ne ba su canza abin da ya faɗi ba, wala baddala, kuma lalle ne ba su musanya abin da ya tabbatar ba sun kawo wani. To fa yabra'ani bidhalika min haqqin yutawajjahu ilaihima, dole ne su barranta daga haka din na wani haƙƙin da ake fuskantarwa zuwa gare su. Fa in lam yusaddiquhuma, idan ba su faɗi musu gaskiyar da ake nufi da ai aiki da ita ba, wa wajadu qarinatan, suka samu wata alama ta dullu ala kadhibi shahidaini, wanda wannan alama tana yin nuni akan cewa masu shaidan nan da ba musulmi ba sun yi ƙarya. Fa in sha awliya'ul mayyit, idan su majibunta mamacin sun so, falyaqum minhum muthnani, a samu mutum biyu daga cikin su su miƙe, fa yuqsimani billahi, siran zuwa da Allah cewa la shahadatu ma, yanzu shaidar da suke bayarwa, a haƙo ita fi cancanta, min shahadati shahidainil awwalini, da shaidar biyun da suka fara ba, wa annahuma kadhaba, kuma sun yi ƙarya, fa yastahiquna minhuma ma yad'una, anan ne su majibin mamacin sai su cancanci abin da ke da'awa, ma'ana abin da ke claiming. Wa hadhihi al-ayatu lima, wayannan ayoyi guda masu daraja na qissatil Tamimid Dari sun sauka ne wato game da kissa wani sahabi da ake ce mishi Tamim bin Aus Dari wa Adi bin Bada da kuma Adi dan Bada al-mashhura, wacce ta shahara, hina awsa lahum al-Adawi, lokacin da wannan al-Adawi ya musu wasiya. Wallahu alam, Allah ne masani. Wa yustadallu bil ayatil karimati ala iddati ahkam, wayannan ayoyi masu daraja ana kafa hujja da su akan hukunce hukunce masu yawa. Minha, daga ciki, annal wasiyata mashru'a, yin wasiya an shar'anta yinta, wa annahu yanbaghi liman hadarahu al-maut an yusiya, kuma yanda al'amari yake, ya kamata wanda mutuwa ya ga alama ta zo mishi, ya kamace shi da yi wasiya. Kada ka mutu kawai a zo a duba a ga babu wasiyar da kai, ya kamata kai wasiya. Wa minna, daga cikin haka, annaha mu'tabara, kuma ita wasiya in an yi ta ana aiki da ita. Walau kana al-insanu wasala ila muqaddimatil maut, ko da mutum ya kai ga gargaran mutuwa, wa alamati, da alamomin shi, ma dama aqluhu sabitan, muddin dai hankalin shi bai canza ba, ma'ana muddin dai hankalin shi ya tabbata, abin da ya faɗi za a yi aiki da shi. Wa minna, daga cikin hukunce hukuncen, anna shahadatul wasiya labudda fiha min ithnaini adilaini, wanda za su yi shaida akan wasiya babu makawa sai an samu mutum biyu, ko mutum biyun nan adilai, ma'ana wanda ba a tuhumar su wurin addinin su. Wa minna, daga cikin hukunce hukuncen, anna shahadatul kafiraini fi hadhihi alwasiya wa nawiha maqbula, shaidar kafirai wajen wasiya ko abin da ya kama da irin wannan karɓaɓɓiya ce, liwujudi darura, amma idan an samu larura ta inda aka rasa musulmi. Wa hadha madhhabul Imam Ahmad, wannan mazhaba da ita al-Imam Ahmad yake aiki. Wa zama kathirun min ahli ilmi, amma mafi yawancin ma'abota ilimi su sirriya cewa anna hadha al-hukma mansukhun, wannan hukunci an goge ta inda za a yi shaida da ta inda za a karɓi shaidar kafirai. Wa hadhihi da'wa la dalila alaiha. To shi nan malam Sheikhu Sa'ad ya ce wannan kawai kaman wata da'awa ce, babu hujja a kai, tunda dai babu hujja da ke nuna cewa an goge wannan aya. Wa minna, daga cikin hujjojin, annahu ma rubama stufida min talmih al-hukm ma'anahu, so da yawa dai an amfanu ta wajen wato hararo wannan hukunci da kuma ma'anar shi, cewa anna shahadatul kuffar, shaidan kafirai, inda adami ghairihim, ta inda aka nemi wasunsu aka rasa, ma'ana inda aka nemi musulmi babu, hatta fi ghairi hadhihi mas'ala, hamma inda ba wannan mas'ala ta wasiya ba, maqbulatun, za a karɓi shaidar kafirai.
Kama zahaba ila zalika Shaykhul Islam Ibn Taymiyya, kamar yanda ainihin malam musulunci Ibn Taymiyya yake da wannan fahimta. Wa minna, daga cikin haka, jawazu safaril muslimi ma al kafiri idan lam yakun ma'zurun. Daga cikin hukuncin da za a iya ɗauka cewa ya halatta tsakanin musulmi da kafiri su tafiya tafiya guda, muddin dai babu abin da ake tsoro na cewa kafirin zai iya cutar da musulmi. Ya halatta ku tafiya tare da kafiri, da kai sai shi ku tafiya, ko kai tafiya a cikin tawagar kafirai, ba a haramta maka ba in dai ka tabbatar da ba za su cutar da kai ba. Wa minna, kuma yana daga cikin wato abin da za a fitar na wannan hukuncin, jawazu safar littijara, ya halatta a yi tafiya domin kasuwanci. Ka bar inda kake ka tafi wani wuri domin yin kasuwanci, don ka kawo kaya ka samu riba mai yawa fiye da ka saya a inda kake. Wa minna, daga cikin hukunce-hukuncen, anna shahidaini, su shaidu biyu, idar tiba minhuma, idan ana shakka game da shaidar su, walam tubda qarinatun, amma ba a samu wata alama ba ta bayyana, tadullu ala khiyanati ma, wacce take nuni akan cewa masu ha'inci ne su, arada al-awliya'u an yu'akkidu alaihim al-yamin, su majibinca mamaci sai suka so su ƙarfafa wato shaidar akan wato rantsuwa, wa ya bisuhu ma, su tsare su, min ba'du salati, bayan sallar da suke girmamawa, wa yuqsimani, rantsuwa, bi sifati ma zakara Allah ta'ala, da irin siffan abin da madaukakin sarki ya ambata. Wannan ana yin aiki da wannan. Wa minna, daga cikin fa'idar, annahu idza lam tahsul tuhuma, idan ba a samu tuhuma ba, wala raibin, ba a samu kokonto ba, lam yakun hajatun ila habsihima, babu buƙata a ce sai an tsare su, wa ta'kidul yamini alaihima, babu ko buƙatar sai an nemi sun ƙarfafa shaidar su da rantsuwa, tunda babu kokonto. Wa minna, daga cikin haka, ta'zimu amri shahada, lalle ne al'amari na shaida abun girmamawa ne, haithu adafahuma ta'ala ila nafsi, ta inda Allah ya nuna cewa to shaida fa shaidar tashi ce, kaga abun na da girma. Wa annahu yajibu li'tina'u biha, kuma wajibi ne a kula a duk lokacin da mutum zai ba da shaida ya tabbatar da cewa to shaidar da ta Allah ne. Wal qiyamu biha bil qist, kuma duk sanda mutum zai tsaya ya bayar da shaida, ya bayar da shaida da adalci, a kori kwaɗayi, a kuma kori tsoro. Abin da ke kawo ai ƙarya kwaɗayi da tsoro, to duk a kore su, mutum ya ba da shaida da gaskiya. Wa minna, daga cikin fa'idojin, annahu yajuzu imtihanu shahidaini inda ribati minhuma, ya halatta a masu shaida wato jarabawa lokacin da ake kokonto a kansu. Wa tafriquhuma, kuma ya halatta a raba su, kowa a kira su ɗaya bayan ɗaya, liyanzura an shahadati ma, dan a duba, ko liyanzura, dan a lura game da shaidar su. Wa minha, yana daga cikin fa'idojin, annahu idza wujidatil qara'inu dallatu ala kadhibil wasiyin fi hadhihi al mas'ala, cewa yanda al'amari yake, idan an samu wato wasu shaidu, wasu alamomi masu yin nuni akan wato ƙaryan masu yin wasiya ɗin game da wannan mas'ala, cewa wannan wato mas'ala ƙarya ce, ba gaskiya ba ne ba game da abin da aka ce masu wasiyan sun faɗi, qama ithnani min awliya il mayyit, to a nan ne sai a samu mutum biyu daga cikin waliyan mamaci, don su za a wa illa aiko in an kwashe abin nan ɗin, tunda shaida ne za a yi na wanda zai kai ga taɓa dukiya, to su ɗin da kansu tashi su shaida. Shaidar da za su yi ɗin, a faƙa sama billahi, su rantsuwa da Allah, anna aymanahuma, cewa rantsuwar da suke yi, asdaqu min aymanihima, yafi gaskiya daga rantsuwar da masu shaidan can suka yi waɗanda ba musulmi ba kuma ake kokonto a shaidar su. Wala qad khana, kuma hakika sun yi ha'inci, wa kadhaba, kuma sun yi ƙarya. Summa yudfa'u ilaihi ma madda'ayahu, sannan abin da suke da'awa, ma'ana abin da suke claiming cewa ba gaskiya ne ba, ba a yi wasiya da shi ba, sai a ba su, ya zamanto yana cikin gado. Fatakunu alqarinatu ma'a aymanihima qa'imatun maqamal bayyana, sai ya zamanto cewa wannan ƙarina, alama, ma aymanihima, tare da rantsuwarsu, sai ya zamanto cewa qa'imatun, za ta tsayu, maqamal bayyana, a matsayin wato shaida ne. Su sun zame a matsayin shaida duk da ba su a wurin, ba su san me mamacin ya faɗa ba, to amma wannan rantsuwan su ce wannan maganan ba haka take ba, karɓaɓɓiya ce, wato da ita za a yi aiki a kotu. Nan misali kenan, kamar a lokacin da shi mamacin mutuwa ta zo mishi.
Aka samu wannan matsalan, babu wani kusa daga cikin dangin shi, sai wasu suka zo suka ce ai yayi wasiya akan kaza da kaza na dukiyan shi na cikin wasiya. To su majibinta mamacin, kamar 'ya'yan shi ko 'yan uwan shi, za su iya tsayawa su yi rantsuwa akan ƙaryata wannan abun, kuma in har sun yi rantsuwan, sun cancanci wannan abun da suka kore a ainihin bashi zuwa gare su. To wannan su ne fa'idodin da ke cikin wannan aya. Na'am, sai aya ta gaba, aya ta 109.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا، إنك أنت علام الغيوب.
To wannan aya ta 109 yana daga cikin ayoyin da suke bayar da tsoro. Yawma yajma'u Allahu rusul, a ranan da maɗaukakin sarki zai tara dukkan manzanni tun daga na farko har da na ƙarshe. Fa yaqulu, sai ya ce masu manzannin, ma za ujibtum, menene aka amsa muku na kiran da kuka zo kuka yi na cewa a bauta mun ni kaɗai da na cancanta, kada a yi bauta zuwa ga wani na? Ƙalu, sai manzannin su ce, la ilma lana, ba mu da ilimi akan sanin haka. Dalilin mu, innaka anta allamul ghuyub, domin lalle kai ne masanin duk wani abin da yake a ɓoye. Abin da manzannin za su bayar da labari kenan. To a wannan Ashekhu Sa'ad yake cewa yukhbiru ta'ala an yawmil qiyama, madaukakin sarki zai ba da labari ne game da ranar kiyama, wa ma fihi min al ahwal al izam, da kuma abin da ke cikin ranar kiyama na abubuwa masu ban tsoro masu girma. Wa anna Allah yajma'u bihi jami'ar rusul, Allah kuma zai tara dukkan manzanni a wannan rana. Fa yas'alahum, zai kuma tambaye su, ma za ujibtum, cewa ma za ajabatkum bihi umamukum, me al'ummanku suka amsa muku lokacin da kuka kira su zuwa gare ni? Faqalu la ilma lana, sai manzannin su ce ba mu da sanin haka. Wa innamal ilmu laka ya rabbana, ilimi dukkan shi ya tabbata gare ka ya mahaliccin mu. Fa anta a'lamu minna, kai ne ke da sani fiye da mu. Innaka anta allamul ghuyub, lalle kai ne masanin duk wani abin da ke ɓoye. Ai ta'lamul umural ghaiba wal hadira, duk al'amuran da suka boyu da al'amuran da suke bayyane, kai ne ka san su. Na'am, abin da madaukakin sarki zai ce kenan. To sai aya ta 109, 110.
إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس، وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا، وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل، وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني، وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني، وإذ تخرج الموتى بإذني، وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات، فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
To wannan aya wato ta 110, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ga shi Annabi Isa alaihi salam, iz qala Allah ya Isa ibn Maryam, ya kai wannan annabi, wato ka tuna a cikin zuciyarka, kuma ya zamanto wannan yana harshenka, sannan kuma ka tsayu da abin da yake wato wajibi a gare ka. Ka tuna da cewa iz qala Allah, a lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya Isa ibn Maryam, ya kai Isa ɗan Maryam, uzkur ni'mati alaika, Wato ka zama mai tuna ni'imar da na yi maka, wa ala walidatika, da kuma ni'imar da na yi ga mahaifiyarka. Ma'ana ka tuna da wannan daga cikin ni'imar da na yi maka, idh ayyatuka bi ruhil qudus, a lokacin da na ƙarfafa ka wato da abin da ake ce ma ruhul qudus, shine wato wahayi. Wato lokacin da na ƙarfafa ka da ta hanyar aiko mala'ika zuwa gare ka da kuma wahayi, wanda hakan shine ya tsarkake ka, ya kuma ainihin wato daɗa ka, ka zamanto ka samu ƙarfi na hanyar tsayuwa ga al'amarin Allah da kuma hanyar tsayuwa zuwa ga kira ta hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane ai ko? Wannan ruhul qudus abin da ake nufi da shi kenan. Ko ruhul qudus yana nufin Jibril alaihi salam, ana nufin a lokacin da na ƙarfafa ka da shi Jibril. Kuma lalle Allah maɗaukakin sarki ya taimake shi, shi ruhul qudus, shi Jibril. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya sa ya lazimce ka ta wajen wato daidaita al'amuranka, ya kuma tabbatar da kai a wurare waɗanda suke masu wahala, masu tsanani. Daga cikin abin da Allah ya yi maka na ni'ima, tukallimun nasa fil mahdi, lalle ne kana magana da mutane fil mahdi, a cikin tsumman goyo. Ma'ana ka yi magana da mutane tun kana tsumman goyo, wakalan, da kuma lokacin da ka zama gwarzo. Wannan shine ma'ana kinan abin da ake nufi kenan. Wannan ba magana ce wacce take an saba da ita ba, ba a saba da haka ba, na ainihin mutum yana tsumman goyo ya zamanto cewa yana yin magana. Wannan abu ne wanda yake ba a saba da shi ba, amma na tabbatar da haka gare ka, ta inda ya zamanto cewa duk wanda ya magana da kai kuma ya amfana, saboda maganar ta ƙunshi yin kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya tabbata cikin wato suratu Maryam. Sannan Annabi Isa game da haka, lalle ne abin da ya tabbata gare shi kamar yadda yake ga sauran wato bayin Allah ma'abota himma maɗaukakiya daga cikin manzanni, na abin da wato ya zamanto cewa yin magana a cikin hali na wato gwarzantaka shine lokacin da suka cika shekara 40, shine wannan halin kenan. Bin risala, ta hanyar aiko da manzanci zuwa gare su da kuma yin kira zuwa ga alheri da hana shirka. Sannan kuma ya sami wato wani abun da ya bambanta da sauran manzanni. Shi yana tarayya da su ta wajen wannan, amma kuma ya bambanta da su na cewa shi ya yi magana da mutane tun yana cikin wato tsumman goyo, ta inda yake cewa kamar yadda ya zo cikin suratu Maryam: inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, atani alkitabu, Allah maɗaukakin sarki ya bani littafi, shine Injila, wa ja'alani nabiyyan, kuma Allah ya sanya ni annabin shi, wa ja'alani mubarakan, kuma ya sanya ni mai albarka, aina ma kuntu, a duk inda na kasance, wa awsani, yayi min wasiya, bis salati, da in dinga tsayar da sallah, wa zakati, da kuma in dinga bayar da zakka, ma dumtu hayya, muddin dai ina raye. In gane ai ko? Da kuma yadda yake faɗa cikin surati Ali Imran: wa idza allamtuka alkitaba wal hikma, kuma ka tuna daga cikin ni'imar da ni maka na sanar da kai wato littafi da kuma hikima. To anan shine da yake cewa wa idza allamtuka alkitaba wal hikma, a lokacin da na sanar da kai wato littafi, rubutu kenan, wal hikma, da kuma hikima, wat Taurata, kuma Allah ya sanar da kai wato at-Taura, littafin at-Taura da aka ba Annabi Musa, Allah ya sanar da shi Annabi Isa, wal Injil, da kuma littafin Injil wanda yake akwai wasu canje-canje da ƙare-ƙare da kuma sauƙi a ciki ga Banu Isra'ila. Sannan daga cikin ni'imar da na yi maka, wa idh takhluqu min at-tini, a lokacin da ka kasance kana wato tayarwa, ma'ana kana iya tayarwa, min at-tini, daga yumɓu, kayi a tsari, kamar yanayi na wato tsuntsu, bi izni, da izini na, kana iya wato kaman wato kana iya making abu wanda yake kaman yanayi na tsuntsu, kuma kana yin haka ne daga yumɓu da izini na. Fatanfukhu fiha, sai ka yi hura cikin wannan abin da ka sassaƙa, fatakunu tayran, sai abin ya zame tsuntsu mai tashi mai rai, bi izni, da izini na. Sannan wa tubri'ul akma, kana warkar da makafi, Wal abrasa, da kutare wanda hannunsu ke ruwa, ya komo babu makantan, babu kuma ruwan, ya zama kaman hannaye na sauran mutane masu lafiya. Wannan duk kana yi bi idni, da izini na. Wa idh tukhrijul mauta bi idni, kuma kana fitar da mutanen da su riga su mutu, su fita su tashi da rai, su zamanto masu rai, gashi nan kowa ya gansu, bi idni, da izini na. Wa idh kafaftu bani Isra'ila anka, kuma a lokacin da na hana, na kame, na ainihin tsare ka daga Banu Isra'ila, ba su iya isowa gare ka da cutarwa ba. Idh jitahum bil bayyinati, a lokacin da ka zo musu da hujjoji. Fa qala alladhina kafaru minhum, wa'inda suke daga cikin kafirai daga cikin suka ce, in hadha illa sihrun mubin, wannan ba komai ba ne sai sihiri wanda yake wato bayyananne. To Allah maɗaukakin sarki a cikin wannan aya ya ambaci abin da ya yi ma wato Annabi Isa alaihi salam na ni'ima, irin ni'imar da ba a yi ma wani ba daga cikin manzanni, ma'ana na yin magana kenan a cikin tsumman goyo, da kuma na abin da ya shafi wato rayar da wanda yake matacce bayan ya mutu, da inda yake rayar da shi din da izinin Allah, da kuma abin da ya shafi wato sassaƙa tsuntsu daga ainihin wato taɓo, ya zamanto cewa ya hura mishi rai da izinin Allah, kuma sai ya zamanto cewa wannan abun da ya wa haka ya zame tsuntsu da izinin Allah Maɗaukakin sarki. Bayan nan kenan, a inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa idza allamtukal kitaba wal hikma, na sanar da kai littafi da hikima. To fal kitab, abinda ake nufi da littafin da Allah ya sanar da shi shine al-kutubus sabiqa, littafan da suka gabata, wa khususan at-taura, musamman at-taura. Fa innahu min a'lami anbiya'i bani Isra'il, domin shi yana daga cikin mafi sanin wato annabawa daga cikin Banu Isra'ila shi Annabi Isa. Ba da Musa, bayan Annabi Musa, a cikin annabawan Banu Isra'ila babu wanda ya kai Annabi Isa ilimi. Wa yashmulu al-injil, kuma ya ƙunshi Injila, allazi anzalahu Allahu alaihi, wanda Allah ya saukan mishi. Wal hikima, ita kuma hikimar da Allah ya bashi, hiya ma'rifati asrarish shar'i wa fawaidihi, shine sanin sirrori na shari'a da kuma fa'idoji, wa hikamihi, da kuma hukunce da kuma hikimomi da ke cikin haka din, wa husnul da'awa, da kuma kyakkyawan yin kira, wa ta'alimi, da kuma ƙwarewa wurin karantarwa, wa mura'ati ma yanbaghi, da kuma lura da abinda wato ya kamata, alal wajhi alladhi yanbaghi, akan fuskar da wato ta dace. Cewa kuma da Allah madaukakin sarki yayi, ai wannan tsuntsu da yake cewa wa ita khluqu min at-tini kayati at-tayr, kana halittawa daga wato tabo kaman yanayi irin na tsuntsu, ai tayran musawwaran, ma'ana tsuntsu da aka suranta shi, la ruha fihi, babu rai cikin shi, kai ka suranta shi babu rai cikin shi. Fatanfukhu fihi, sai ka yi hura cikin wannan tsuntsun, fa yakunu tayran bi idnillah, sai ya zamanto tsuntsu din da izinin Allah mai rai. Wa tubri'ul akma alladhi la basara lahu wala ayn, mutum da bai da ainihin gani, bai da ido, kuma kakan warkar da shi da izinina. Wal abrasa, da kuturu, bi izni, shi ma da izinina. Wa idh tukhrijul mauta bi idni, fa hadhihi ayatun bayyinat, wayannan ayoyi ne da suke bayyane, wa mu'jizatun bahirat, kuma mu'jizozi ne waɗanda suke masu ƙayatarwa. Ya ajizu anha al-atibba wa ghayruhum, likitoci da waɗanda ba su ba sun gajiya game da zuwa da irin wannan. Ayyadallahu biha Isa, Allah ya ƙarfafa Annabi Isa ta wurin bashi wannan mu'jizan. Wa qawwahu biha da'awatahu, kuma ya ƙarfafa kiran da yake yi zuwa ga Allah da hakan. Wa idh kafaftu bani Isra'ila anka idh jitahum bil bayyinati faqala alladhina kafaru minhum. Wannan aya da mun fassara ta, abinda take nufi, lamma ja al haqqu mu'ayyadan bil bayyinat, a lokacin da gaskiya ta zo abin karfafawa da hujjoji, almujaba lil iman, almujiba lil iman, wanda suke wajabta da ayi imani da Annabi Isa. Abinda su suka ce, in hadha illa sihrun mubin, wannan ai sihiri ne. Wa hammu bi Isa, to bayan kuma gaskiyar da ya zo da ita, sai suka yunkuri suka fada mishi. Abinda suka yunkuri, an ya kutulu, su kashe shi. Wasu au fi zalika, suka yi ta kai komo dan su ga wannan buri nasu ya cika. Fa kaffa Allahu aydiyahum, sai Allah ya hana, ya kame hannunsu. Wa hafizahu minhu, kuma ya tsare Annabi Isa daga sharrin su. Wa asamahu, kuma ya kiyaye shi. To fa hadhihi minanun, wayannan baiwa ne, imtanna Allahu biha ala abdihi wa rasulihi Isa ibn Maryam, da Allah ya yi wannan baiwan ga bawan shi Isa dan Maryam. Wa da'ahu ila shukriha, sai Allah yake kiran shi Annabi Isa da yayi godiya da wannan ni'ima da yayi mai.
Wal qiyamu biha, kuma ya tsayu wurin wato tabbata kan wannan godiya. Qama biha alaihi salam atammal qiyam, Annabi Isa ko amincin Allah ya tabbata gare shi ya tsayu mafi cikan tsayuwa ga godiya ga wannan ni'ima. Wa sabara, kuma yayi haƙuri, kama sabara ikhwatuhu min ulil azmi, kaman yanda sauran wato ‘yan uwan shi daga cikin ma'abota himma cikin manzanni suka yi haƙuri akan cutar wanda ake musu da cin mutuncin da ake musu da ainihin kore su da ake yi, suka yi haƙuri, suka tsayu don tsare wato abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu, ya kuma umurce su da su tsare shi su kuma isar zuwa ga mutane. Alhamdulillahi, za mu dakata a nan. Mun tsaya kenan a aya ta 110. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, za mu tashi daga aya ta 111 zuwa kuma abin da Allah Maɗaukakin sarki ya so. To amma kamar yadda aka sani, muna da tambayoyi da aka aiko mana. Za mu karanta wayannan tambayoyin mu kuma bayar da amsa gwargwadon abin da Allah ya gwada mana na abin da wannan tambayoyi suka ƙunsa. Mai tambaya ta farko, bayan yin sallama da kuma yin fatan alheri gare mu dukan mu baki ɗaya, yana neman addu'a ne a wurin 'yan uwa musulmi na cewa wato yana da buƙata da yake nema 'yan uwa musulmi su sa shi cikin wannan, wato su roƙa mishi Allah na Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi dama na samun wannan buƙata nashi. Ma'ana, daga cikin buƙatar da yake da ita, yana buƙata ne na tsayawa takara na kansila, kuma yake so a taimake shi da addu'a Allah ya sa ya zame mai alheri na wannan shugabanci da yake nema ya samu don ya yi. To Allah ya zaɓa abin da yake shine alheri, ko dai samun ya zama shine alheri, ko kuma in ba shine alheri ba, Allah ya buɗo da wani abin wanda ya fi wannan alheri. Sai na biyu kuma, shi ma yana yi min addu'a ta fatan alheri, bayan kuma haka sai yake yin tambaya, wanda wannan tambayan shi mun bayar da amsa ta a shekaran jiya. Yana yin tambaya ne cewa idan mutum ya yi sahur, bayan ya yi sahur sai ya kwanta bacci, ko da ya kwanta bacci sai ya farka ya riga ya yi mafarki, yaya hukuncin azumin shi? Azumi dai kamar yadda muka yi bayani, babu abin da ya taɓa shi. Abin da ya faru da mutum a cikin halin bacci baya taɓa azumin shi. Idan mutum ya yi bacci na cewa yana saduwa, to wannan abin bai shafi azumin shi ba. Abin da ya shafa kawai, akwai hukunci da ya hau kan shi na ba zai yi sallah ba sai ya yi wanka, in kuma babu halin wato yin wankan da a yi taimama. Wannan shine abin da yake na hukunci. Wannan shi ma yana yin addu'a a gare ni da kuma jama'a ta musulmi su ma Allah ya tabbatar da irin haka, ta inda yake addu'a na Allah ya ƙare mu da lafiya baki ɗaya. Yake cewa idan mutum wato yana da dukiya ta kayan safara, kamar irin motoci manya da ake ɗaukan kaya da su na open body, da irin kuma wanda ake ɗaukan mai da su, yake cewa shin za a bayar da zakka? Ba lalle kuɗin nasu ba. Yana tambaya shin za a bayar da zakkarsu? Irin wayannan kayayyaki da ake amfani da su wanda suke janyo kuɗi kamar gidaje da sauransu, abin da suka janyo na dukiya idan ya shekara shi ake ba da zakka a kan shi. Amma su ga tsagwaron kansu babu zakka a kansu, babu zakka a kan gidaje, babu zakka a kan motoci. Abin da ake bayar da zakka sai dai idan dama kaya ne na sayarwa. To tun da su ba kaya ne na sayarwa ba, kaya ne da ake safara da su suke kawo kuɗi, to kuɗin da suka yi generating idan suka shekara kuma suka kai nisabi, su ake ba da zakka, amma ba wai su tsagwaron kansun ake bayar da zakkan ba. Yau da za a ce tirelolin mutum ke saidawa, to su ne idan yana saidawa, idan lokacin zakka yayi, za a yi lissafin dukiya, dukiyar shi ce, sai a yi lissafi har da su cewa sun kai kuɗi na kaza, sai a fidda musu zakka. To amma tunda ana aiki da su ne, to babu maganan wato zakka a kansu kamar yadda aka ji ne bayani, sai dai abin da suka tara na dukiya. Wannan kuma yana yin addu'a na Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana sakayya ta alheri na abin da muke tsayuwa da shi a wannan lokaci.
Ya ce tambaya ta kamar haka: mutum ne lokacin da karatu bai kai gare shi ba sosai, sai ya zamanto cewa ya karya azumi da tunanin zai rama ɗaya ne kawai. Ma'ana mutum ne kawai sai karya azumi da gangan, shi a tunanin shi abin da zai rama azumi ɗaya ne, sai karya wannan azumin a maimakon kafara da ake yi. Sai da yanzu bayan ya tsufa sannan wato ilimi ya bayyana gare shi cewa azumin nan fa 60 ne. To wannan kenan kamar sabon musulunta kenan ko? Amma in dai ba sabon musulunta ba, wanda duk yake cikin wato al'umma ta musulmi yake rayuwa, bai yiwuwa a ce ya jahilci cewa idan mutum ya ci abinci da gangan ramuwa ce kawai zai yi, ba 60 ba ne. To mu je dai a hakan da ya ce ɗin cewa ilimi bai zo gare shi ba, ya yi wannan abun kuma can baya, sai bayan da ya tsufa ta inda ba zai iya yin azumi 60 ba, sannan sai ya gane haka. To yanzu yaya zai yi? To addinin musulunci, wato Allah maɗaukakin sarki, yanzu abin da zai yi, akwai daga cikin kafaran da ake yayi akwai ciyarwa. Idan yana da halin zai iya ciyarwa, sai ya ciyar maimakon azumin. In ba ya da halin ya iya ciyarwa, in zai iya yin azumin sai ya yi a maimakon ciyarwa. In kuma duk hakan bai samu ba, to dama kuma ya zamanto cewa ya tuba zuwa ga Allah da nufin cewa kuma duk sanda ya samu sarari, wannan bashi bashi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, za a biya wannan bashi, kuma wannan bashi za a gaje shi ko da mutuwa ya yi, ya tabbatar da cewa iyalan shi su sani dan a biya ma Allah irin wannan bashi. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Sai wannan kuma yake faɗi cewa mutum ne ga shi dai yana azumi, to shin menene hukunci? Yana azumi kuma amma gashi kuma yana yin magana ta batsa, kuma yana ma yin kallon batsa ko wani abu makamancin haka, shin me hukuncin azumin shi? To abin da yake hukunci na ɗaya dai, babu ramuwa a kan shi, azumin shi karɓaɓɓe ne, sai dai abin da ake samu na kamala da cika shi na shi ya tawaya, amma azumin shi ba za a ce akwai ramuwa kan wannan azumin ba. Wannan kuma yana yin tambaya ne cewa don Allah ina neman addu'ar 'yan uwa musulmai, zan yi jarabawar fita daga makaranta ta ƙarshe, da kuma ina neman kansila na unguwarmu, shi ma ina barar addu'a Allah ya maɗaukakin sarki ya sa alheri ne a gare ni. To shi ma wannan addu'a ce yake nema daga 'yan uwa musulmi, muna fata a taimaka mishi a sanya shi cikin wannan addu'a, amma ya sanya suna, wato sunan shi ba bukatan sai na faɗi sunan. To amma dai muna maka fata na alheri ga wannan jarabawa da kuma abin da kake nema ɗin, har in alheri ne a gare ka. Sai wannan shi kuma bayan sallama yake cewa idan mutum ya samu kanshi, yauwa, yana tambaya ne cewa idan mutum ya samu kanshi a ƙasashe masu matsanancin sanyi, kuma su mutanen da suke wannan ƙasan akwai giya da suke sha wata take taimaka ma jikinsu su samu sauƙin sanyin. To yanzu kai a matsayinka na musulmi da Allah ya haramta maka shan giya, amma ga kana ka rayu na ɗan wani lokaci, ya halatta ka sha giya? To lalle amsar da zan bayar a nan cewa musulmin da suke wurin, wanda suke karɓan hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala a gare su, suna rayuwa a wurin ba tare da suna shan giya ba. Saboda haka ita giya bata taɓa zamowa uzuri ba. A wuri guda ne kawai da malamai suka ambaci giya ta zama uzuri, kamar yadda Sheikh Usman bin Fodi ya ambaci wurin, aka ce kamar idan wani abu ya tokare ma mutum a makogwaro, babu abin da zai sha, in bai sha wani abin da ya gusar da wannan abin ba, kamar kashi ko wani abu haka da ya tokare mutum a makogwaro, ya rasa yadda zai, babu abin da zai sha ya buɗe makogwaron, wannan kashin ya faɗa sai giyan. To anan ne aka ce an yadda da ya sha don wannan laruran. Har wasu ma, kamar yadda mu dai can wasu malamai suka ce mana, a ita giyan kamar wai ko tana buɗa makogwaro ko dai wani abu makamancin haka dai. To wannan ne kadai nake da sani, amma dai abin da nake cewa musulmin da suke wurin suna rayuwa ba tare da kuma suna ta'amuli da giyan ba, musulmi waɗanda suke riƙe addini. To saboda haka ba uzuri bane ba. Wannan kuma yana maganan cewa wato wanda yake jagorancin mutane ne, sai ya samu hadasi, ya samu hadasi kuma ya ƙarasa sallar shi a haka, su ma mu ba su sani ba, Tunda ba su ji ƙara ba ko wari, to yanzu me hukuncin sallar su? Sallar su karɓaɓɓiya ce, amma shine sallar shi ba take ba karɓaɓɓiya ba, kuma ya munana, kuma hatsari ne sosai mutum ya yi sallah ba tare da alwala ba. To a lokacin da ya gangancin ci gaba da sallan, ya yi fa sallah babu alwala. Akwai wani ƙaunin ma da ke cewa duk wanda ya yi sallah ba tare da alwala ba, to wannan ya kafirta, duk da dai zance ne mai rauni, amma akwai hatsari akan mutum ya yi sallah ɗin ba tare da alwala ba. Shi kuma wannan yana tambaya ne kan cewa akwai wasu waɗanda ba sa jin harshen wato Hausa, kuma suna halartar wannan tafsiri, suna buƙatan cewa wato don su san wani abun da yake gudana na tafsirin. To shi ma wannan za mu yi nazari a kai, dan dai da can baya mun ɗan so mai nazari akan wannan, to amma lura da lokaci sai dai za mu yi kyakkyawan nazari a kai ɗin insha Allah. Sai wannan yake, wannan shi kuma yana yin tambaya ne har yanzu, wanda ita ma tambayan mun amsa ta, cewa daren Lailatul Qadar wai akwai wata alama wacce take nuna cewa akwai wasu dabbobi da in wannan daren yayi wannan dabbobin suna kuka. Wannan babu wani zance da ya tabbata kamar haka. Na faɗi alamomin da ake gane daren Lailatul Qadr a kansu. Sai kuma sallan idi, yake cewa mai hukuncin ta, shin wajibi ne akan kowa? Sallan idi ana ce mata sunna ce wacce take mai ƙarfi, ma'ana sunna ce mai ƙarfi, ba a san a ce mutum bai yi ta ba, amma wanda bai je ba za a kama shi da laifi ba. Sallolin da suke guda biyar ai mun san su, su ne wannan salloli da muke a tsakanin yini da kwana. Wayannan sallolin ne suke na dole. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Sai kuma wannan yana yin tambaya ne cewa an ce matar da ta kasance kafin ta yi aure tana bin maza, idan ta zo za ta yi aure sai ta yi istibra'i, ma'ana kuɓutar da mahaifa daga kai wato ɗa wanda yake ba na halal ba ga mutumin da ya yi aure, sai ta kuɓutar da mahaifan, mahaifan ta kuɓuta sannan ta yi auren. To sai yake tambaya, to yaya shi namijin fa, shi ma wanda yake kafin ya aure yana bin mata na banza, yana yin alfasha, yanzu idan zai aure me zai yi? Shi a ranar ma da ya alfashan zai iya auren shi, shi bai da wani matsala, saboda shi ai bai da mahaifa. Mun fahimta ai ko? Saboda haka shi maganan istibra'i abu ne da aka tanaje shi a shari'a domin tsarkake mahaifa, kuma wannan al'amari ne wanda yake ya keɓanci wato mata. Shine ma Hausa suke cewa wai komai namiji ya yi ado ne, mace ce ake kafa kafa da ita. To Allah madaukakin sarki ya kare mu, ya tsare mu baki ɗaya. To yawa, wannan sai dai maganan abin da ya shafi ɓangaren lafiya, gane ko? Za a yi wannan gwaji, wannan kuma iyaye kaga haƙƙin su ne su tsaya su tabbatar da cewa wanda da ya zo ke son awo riɗiyarsu, sai an tafi an je an yi gwaji. Ba ya je ya gwaji ba shi can daban, a'a, a tafi tare a je a yi gwajin. Kamata ya yi kai a cikin 'ya'yanka sai ka samu wani, don kaka bar su tafi daga ishi sai ita, a'a, ka goya da wani, a samu wani ɗa namiji mai hankali cikin 'ya'yanka ko ƙaninka ko kai kanka, ku tafi asibiti. Ba biya ake yi ba. A yi wannan gwajin, a gwada cewa lalle ne bai da HIV, lalle ne bai da hepatitis. In so samu ne ma a gwada cewa bai shan ƙwaya, saboda mun san sharrin abin da 'yan ƙwaya suke yi a yau. Duk wata wahala da kaga muke yi na abubuwa da ake cewa yara masu shara ne na wannan, duk aikin ƙwaya ne. To ya kamata ma, duk da wannan ba hukuma ne suka ce a yi ba, amma kai kana da haƙƙi na wanda zai zo zai aure yarka a yi gwajin ƙwaya, bai shan ƙwaya. Duk wannan yana da muhimmanci da a lura da irin wayannan abubuwan. Sai wannan kuma yana ba mu shawara ne cewa da Allah a ƙara sanar da mutane cewa muhimmancin cika sahu. Wato ya lura da cewa akwai wuraren da mutane ba sa ɗan kula da himma na cika sahu. To insha Allah wannan yana daga cikin abubuwan da muke ba da umarni ko da yaushe a kai. Akwai mai tambaya ta gaba, yake cewa bayan yin sallama yake cewa mutum matafiyi zai iya haɗa sallar Juma'a da la'asar? Wato matafiyi ne da ya tafi inda ya kai tafiyar shi ta tsaya, ko kuma yana bakin hanya sai ya ga ana sallan Juma'a, ya shiga aka yi sallan Juma'a. To yanzu yana so ya dabara, garaɓata ta samu, kawai sai kuma ya haɗa Juma'a da la'asar. Za a iya yin haka? To waye ce matafiyi ya sallan Juma'a? Shi matafiyi sunnar sallan shi ai shine sallan kasaru.
Sallan Juma'a ta mazaunin gida ne. Saboda haka idan ya yi koyi da mazauna gida ya yi sallan Juma'a, sai ya jira sai lokacin sallar la'asar ta yi, sannan ya sallaci la'asar ɗin shi. Amma zai yi sallar la'asar ɗin a matsayin wato ƙasaru, in dai ba ya yi ta a cikin jami'i ba. To abin da ya sawwaka za mu kawo kenan wato a halin yanzu. Sai kuma idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, sai mu ƙarasa tambayoyin, tunda tambayoyin suna da yawa.
Ya kamata a yi ticking ɗin wa'innan, kada a zo a yi mixing ɗinsu. A yi ticking ko da
Din na cire ai, wannan ne makaranta.
Sai a yi ticking.
Akwai ƙona za mu. To alhamdulillah, wannan shine abin da ya sawwaka na tambayoyin da muka amsa a halin yanzu. Sai kuma idan Allah subhanahu wataala ya kai mu gobe, za mu ansa sauran da suka rage. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai a wannan zama, Allah maɗaukin sarki ba mu ladan shi, wanda kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana baki ɗaya. Mana ya addu'a.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.